Ba dukkan abin da aka ce sahihi bane annabi ya faɗa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba.
Dan fa an ce hadisi ya inganta, ba ana nufin wallahi tallahi annabi ya faɗa bane.
Abin da yake ja wannan kuma rashin yadda da matsayi. Wasu suna ɗauka matsayinsu sama sakamakon jahilai sun ba su matsayin da ba su kai ba. To wannan sai ya ba su riƙa kwaɓa da shirme cikin addini da kuma sunan ilimi, kuma alhali abin ba haka yake ba.
Biyo bayan jawaban Professor Ibrahim Makari akan hadisan fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa ba dukkan hadisin da aka ce ya inganta bane tabbata fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ba, wanda Dr. Sani Rijiyar Lemu ya masa raddi na ilimi game da wannan ikirari, wanda daga bisani aka ji Professor Ibrahim Makarin shi ma ya fito tare da mai da nashi raddi. Kamar dai da ku saurara daga ɓangarorin guda biyu a cikin wannan bidiyo za mu saka muku, da ma jawabi daga bakin Sheikh Alkasim Hotoro, wanda al'ummar Najeriya suka san shi a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan malama hadisi a wannan ƙasa.
Ba dukkan abin da aka ce sahihi bane annabi ya faɗa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba.
Dan fa an ce hadisi ya inganta, ba ana nufin wallahi tallahi annabi ya faɗa bane. Ba abin da ake nufi ba kenan. In dai ba mutawatiri bane, abin da ake nufi silsilarsa zuwa sahabi babu matsala a ciki. Amma wallahi tallahi annabi ya faɗa, wannan haka wasu suke gani, amma gaskiya ba haka bane. Dhanniyu thubut.
Yasa Allah ya kafa hujja da wannan sanin da Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi musu hujja, ya musu kusa da shi, yace kun san shi, kun san ɗabi'arsa, kun san halinsa, dan me za ku karyata shi? To haka da duk mutumin kirki da zai kawo hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka da hujjar cewa ba za ka karɓi hadisinsa ba, sai idan kana da wata shaidar da za ka bayar cewa ba da kirkin ba ne. Wannan shi ne abin da malamai suka yi hujja da shi. Allah subhanahu wataala ya nizamta hujjarsa ga Qurayshawa da abin da suka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallam na nagartar shi, cewa wannan ya nizamta musu su karɓi maganarsa. Haka nan kai ma duk abin da za a rawaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa da salsala ingantacciya, mazajen da suka rawaito dukkaninsu a tarihi ba a same su da abin asha ba, ba a same su da ƙarya ba, kuma an yi musu shaida da ilimi, to baka da hujjar da zaka karyata wannan magana. Ballantana har ka buɗi baki ka ce ba dukkan abin da aka ce sahihi bane annabi ya faɗa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. In kaga an ce annabi bai faɗa ba, to an samu wani dalilin da yake nuna bai faɗa din ba. An same shi a sanadi, kowace irin illa kuma aka illanta matani da shi, to a sanadi ta samu asali, ba a matani kadai ba. Malaman hadisi ba sa illanta hadisi da matani kadai, sai kaga sun ambaci illanta inda ta samo asali daga matani, daga sanadi. Sanadin su ne waɗannan mazajen da ake karantawa, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Dukkan waɗannan da ake ambatansu, kowanne sunan shi yana nan taskake da bayanin da aka yi a kansa. In ba ba a san shi ba, za a rubuta cewa wane wane ba a san shi ba, wanda ya isa bayani. Saboda haka babu hadisin da ya inganta babu wata illa tare da shi kuma ka riƙa ɗarɗar wai annabi ya faɗa ko bai faɗa ba. In haka ne, babu wani abin da za ka karɓe shi na hadisin manzala. Kowanne ma za ka iya sa masa shakka kenan. Kowanne aka faɗa za ka iya cewa ba lalle da annabi ya faɗa ba. Ba duka wani abin da yake yiwa a hankali ba yake tabbata a waƙi. Hankalinka, ƙwaƙwalwarka za ta iya sifanta ma, za ta iya yi maka tunanin kowane irin abu, amma ba lalle ya faru ba. Laisa ma jaza fil aqli abin nan takhayyuluhu jaza wuqu'uhu. Yanzu za ka iya tunani a ƙwaƙwalwarka za a wayi gari ko ina aka duba a cikin garin Bauchi banda gwalagwalai ba abinda za a gani. Zai yiwu ko Allah ya haka kuma zai yiwu ba? Zai yiwu, amma ya yiwu din
Tukuna.
Saboda ka ko loka ba abinda ba za ta yi wannan kafin mu tashi, kowa Allah ya masa fiffike, muna tashi kawai mu tashi zama. Allah ba zai iya yi ba a hankali ba abinda ba za ka iya kawo ba, amma a aikace a ƙasa akwai ko babu? Babu. Don haka dan kwakwalwarka ta baka cewa ai annabi ba lalle ya faɗa ba, wannan koma mai shi kansa alqur'ani ka cewa Allah ma ba lalle ya saukar da shi ba.
Saboda haka wannan shine inkari na biyu da Allah subhanahu wataala ya musu, cewa sun san Annabi, sun san halinsa, dan ba za su karɓi abin da ya zo musu da shi na Alƙur'ani da gaskiyar da ya zo musu da ita.
Ga kuma raddin Professor Ibrahim Makari game da wannan jawabai da Dr. Sani Rijiyar Lemun.
Abin da suke nunawa kaman da ni ake jawabi, kaman da ni ake. To shi yasa nake son dan sami lokaci, saboda dalilin a malami ne babba kuma abin girmamawa. To kar a bari a maganarsa kila ta ci gaba, kuma ka san mutum ne abin girmamawa, yana da almajirai, yana da haka. To kuma ni ba na son yara su je su yi masa dariya ko su je su fara masa raddi ko makamantan wannan. To shi yasa nake so rufe wannan ƙofar. A malami ne masanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shekarunsa a duka dalili biyu nan ya cancanci girmamawa. Amma a cikin wannan matsalar to kafarsa ta zame. Illa dama an ce da kulli jawadin kabwa. Matsalar ita ce Alƙur'ani qat'iyyu thubut, qat'iyyu thubut, wato duk ayar da ka gani a Qur'ani zaka rantse da Allah da babu mahalicci sai shi, haka aka sauke wa manzan Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai bambancin qira'at da riwayat kuma wannan wani abu ne da masanan wannan fannin. Kuma daga cikin dalili mutawatiri ya zo mana, sahabbai da dama, tabi'ai da dama sun ruwaita daga sahabbai da dama, su ma ta almajiransu da dama, haka abin ya ta tafiya har ya iso gare mu. Ko ba haka ba ne? To hadisi shi kuma kala biyu. Akwai hadisi mutawatiri wanda ya zo mana da irin wannan hanya, amma ba da yawa. Mafi yawan hadisai ba mutawatirai ba ne, wato ba su zo daga mutane da yawa, daga mutane da yawa, daga mutane da yawa har zuwa gare mu ba. Da yawa daga cikin zaka samu mutum ɗaya ya ruwaita daga mutum ɗaya ko biyu ko uku haka. A dalilin haka sai malamai suna ce ma hadisi irin wannan ana ce masa hadithul ahad. Suna kiran irin wannan hadisin zanniyu thubut. Zanniyu thubut, wato shi tabbatan shi zanniyi ne ba qat'i ba. Saɓanin wancan ayan Alƙur'ani ko hadisi mutawatiri wanda yake qat'iyyu thubut. Duk da ba muna magana amal ba ne, magana amal magana ne daban. To shin hadisin ahad yufidu ilma? In ka ji malaman usulul fiqh sun ce abu yufidu ilma, suna nufin al-ilma al-yaqini. Shin wannan abin maganar in muka gan shi za mu ce lallai lallai wallahi tallahi qat'an da yaqini na wancan na qat'iyyu thubuta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk da hadisin ahad ne? To wannan matsala ce sananniya ƙwarai da gaske wajen duka almajiran usulul fiqh. Ba wani almajirin usulul fiqh da bai san wannan matsalar, sai dai in ba almajirin ba. Al-Imam Tajuddin Subki a cikin littafin shi Jam'ul Jawami, ku ji da kyau, ya ce wa khabarul ahadi, wa khabarul ahadi la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati, la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati. Wa qala al-akthar, wa qala al-akthar la mutlaqan, wa Ahmad yufidu mutlaqan, wal ustadh wa Ibn Furak yufidu al-mustafid al-ilma, yufidu al-mustafid ilman nazariya, ko kuma al-mustafid yufidu ilman nazariya. An fahimci maganar ko sai na yi sharhi? To ya ce khabarul ahad, watan hadisan ahad, hadisan da ba mutawatirai ba, da mashhuri da wanda yake duna.
Yace la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati, baya ifada ilimi, watan an gan shi baya ifadar ilimi. A wajen su suka ce ilimi wajen malaman usul a nan wajen suna nufin yaqini, watan baya nuni da cewa tabbas tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wancan tabbas na hadisi qat'iyyul thubuti. Yace illa bi qarina, sai idan ya haɗu da wata qarina. Menene qarina? Malamai da yawa sun yi ta fashin baki akan me ake nufi da qarina. Wasu ce karina shine kamar riwayar Bukhari wanda ya sharaɗin siha, ko a'a karina shine kamar Malikun an Nafi an Abdullahi Ibn Umar, haka dai wani wanda da yake nuni zuwa ga in ba na inganci ko makamancin wannan. Wannan kaulin shine kaulin da al-Imam Subki ya intisari gare shi, kamar wanda dai an san ka'idar Imam Subki, duk maganar da ya kawo ta farko galiban ita ce kaulin da yake nufin akan ta yake, kuma ita ce kaulin al-Imam Juwayni, ita ce kaulin almajirinsa al-Imam al-Ghazali, ita ce kaulin al-Imam al-Amidi, ita ce kaulin al-Qarafi, ita ce kaulin al-Fakhr ar-Razi da wasu su. Amma fa wannan kaulin ba ita ce shahararriya ba, har ita ne la yufidu ilma illa ma'a qarinatin shi kanshi ba shine shahararren magana a tsakanin malamai ba. Shahararre ga idan ya faɗa sai ce wa qala al-aktharu la mutlaqan, ya ce mafi yawan malamai sun ce khabarul ahadi baya nune da ilimin yaqini, watan da qat'iyyat thubuti mutlaqan. Mafi yawan malamai anan sawa'un malaman fiqh ko malaman hadisi, dan da yawa suka ce a malaman fiqh ake nufi, to ko malaman fiqh ne ma malaman usulul fiqh, ai wannan majalin su ne, saboda haka su ne ababen tambaya a nan wajen, domin wajen aiwatar da nassin ne ba wajen riwayan nassin ba, wajen aikata nassin. Ina fatan mun fahimta. A me yasa nace hadda malaman hadisi? Fahimu sunan na al-Imam al-Harith ibn Asad al-Muhasibi shi ya faɗi wannan magana, yace mafi yawan malaman hadisi da mafi yawan malaman usul wannan shine kaulin su. Yace wa Ahmadu, kaji al-Imam Ahmad shi kadai a cikin malamai, yace yufidu mutlaqan, yace shi a wajensa khabarul ahad yufidu al-ilma mutlaqan a wajen Imam Ahmad. Duk da shi shin al-Imam Ahmad ya faɗa haka, hakan yake nufi, mas'alan tattaunawa ce. Da yawa daga malamai sun tafi akan, in ka duba al-Imam Zarkashi ya fassara kauli gwargwado akan wannan a cikin al-Bahr al-Muhit. An ruwaita ma daga al-Imam Malik Ibn Huwaizi Mandad ya ruwaita, to amma shi ma malamai sun bibiyi, sun yi ta'aqqubin Ibn Huwaizi Mandad din, sun tabbatar da Imam Malik ma bai faɗi irin wannan maganar ba. So haka dai kauli ce marjuha, wata mai a bar rinjayar a cikin akwar guda huɗu da ake faɗi, ko kaulin Imam Ahmad ne cewa yufidu mutlaqan. To sai ya ce wal ustaz wa ibn Furak, wata al ustaz yana nufin Abu Ishaq al-Isfirayini, wa ibn Furak al mustafid yufidu ilman nazariyya, wata in ya zama mustafid, wata sai ya raba hadisan hawa uku: mutawatir yufidu al-ilma, mustafid yufidu al-ilma an-nazari, ahad la yufidu al-ilma. Wannan shine abin da suka yi. Wato in ya zama mustafid ne, wato hadisi ne wanda mutane da yawa sun baita amma ba su kai haddin tawatur ba, to za a ce eh, yufidul ilma, amma shi ma ilmin ilmun nazari ne, wato ilmin da ake samun asbab su ta'addi zuwa musabbibat sai suka yi zuwa gare shi. Wannan dai na yi ne dan almajiran ilimi wanda suke kuma ba layin su bane, to ya rage za su suka yi rigiman shiga. So ala kulli halin dai a wannan ita ce matsala. Gaskiya matsala ce da duk almajiran ilimi wallahi sun santa, ba wai wani sabon abu na kawo ba. Duk almajiran ilimi usulul fiqh nake magana. Sai dai in mutum ba da ido kwata kwata a cikin usul, to wannan kuma ni ba ni da maganin sa.
Sannan batun raba hadisi cewa hadisi mutawatir, hadisi ahadi wajen kafa hujja da shi, wannan magabata daga kan as-sahaba, at-tabi'un, atba'u tabi'in, irin su al-a'immatul arba'a, irin su al-imam Abu Hanifa, al-imam Malik, al-imam Shafi'i, al-imam Ahmad bin Hanbal, Abin da suke kalla, in ya zama na hadisin ya tabbata manzo Allah ya faɗa, in dai isnadin ya inganta, to magana ta kare. Ba cewa wannan ahadi ne ko wannan mutawatiri ne, ba za a kafa hujja da shi ba saboda ahadi ne. A'a, suna ɗaukar sa a matsayin hujja a kowane babi, a babul aqida haka a babul ahkam. Shi yasa za mu ga al-Imam al-Bukhari ma kullu babi a Sahih al-Bukhari cewa kitabu akhbaril ahad, domin nuni akan cewa hujja ne. To abin da ya shafi daga baya-baya, wato an shigar da abin da ya shafi masail usuliyya, mun gane ba, ilimi na usul fiqh cikin abin da ya shafi ilmu mustalahil hadis, sai aka gauraya aka cakuɗa, wanda ka iya cewa tun daga kan ka ɗauko al-Khatib al-Baghdadi, tun daga littafinsa al-Kifaya fi ma'rifatu usuli ilmin ruwaya, za ka ga wajen batun bambance a batun ahadi da mutawatir, har aka zo kan su ma'rifatu anwa'i ulumul hadis, wanda ya fi shahara da muqaddimatu ibn Salah, an gane da kyau ba, wanda Mulla Ali al-Qari shi ya fara iya da wannan suna, amma asalin sunan littafin ma'rifatu anwa'i ulumul hadis, yasa sai maka annu'u kaza, annu'u kaza, annu'u kaza, annu'u al-awwal kaza. An gane da kyau? To shine suke batun cewa har aka zo kan su al-Iraqi cikin alfiya suka yi awaki, irin su as-Suyuti cikin alfiyarsa, cewa in hadisi ya inganta zuwa ga manzon Allah, in dai ahadi ne ba mutawatiri ba, to wannan yana fa'idantar da azzan ne, baya fa'idantar da yaqini. Sai dai idan an samu ƙa'idoni da suka goyi bayan suka karfafe shi, to a lokaci sai ya fa'idantar da ilimi, kamar yadda Al-Hafiz An-Nuzhatun Nazar yayi wannan bayani. To a nan zato da aka ce ba ana nufin zato na kokonto ba, ana nufin zato rinjayayye, azzannu rajih, ba azzannu marjuh ba. Ba kuma ana nufin cewa a'a hadisin bai inganta ba, a'a, ana nufin bai kai matsayin ka bashi matsayin hukuncin mutawatiri ba. Duk da ya tabbata din zuwa ga manzon Allah, amma ba za ka bashi hukuncin mutawatiri ba. Ba wai ana nufin cewa a'a bai tabbata ba kwata kwata manzon Allah bai faɗa ba, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin a'a ba za ka yanke maka ce masa lalle dilalarsa dilala ce wato qat'iyya kamar mutawatir, tunda akwai wanda yake qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala. Kaga kamar alqur'ani qat'iyyu thubut ne, wasu ayoyin kuma qat'iyyu dilala ne, wasu ayoyin kuma zaka samu zanniyatu dilala. To haka hadisi mutawatiri zaka samu qat'iyyu thubut ne, wasu hadisan kuma ya zanto qat'iyatu dilala, wasu hadisan mutawatir kuma ya zanto zanniyatu dilala. An gane da kyau? To shi hadisi ahadi wannan fa duk maganganu ne na usul fiqi. To shi ne ake wannan bambancewa, amma ba ana nufin wai kore hadisin manzo Allah ba. Idan kace zaka ɗauki wannan, to a mafiya yawan hadisan manzo Allah duk ahad ne. Zaka kore hadisai na manzo Allah da yawa ka rusa su. Ko irin su as-Suyuti da suka yi rubutu kan hadisai mutawatirai, in ka ɗauki irin su al-Azharul Mutanasira, mun gane ba, Nazamul Mutanasir, za ka ga hadisan da ake kawo ake magana mutawatir, za ka ga adadin su tare da wasu ma ba mutawatir ba da aka shiga, za ka ga ba su da yawa. To mafi yawa a haɗe, to kaga za a rushe sunnoni na manzon Allah da yawa, wanda kuma su masu wannan maganar ‘yan baya ne, ba ma kuma haka suke nufi da wannan maganar tasu. To kun gane da kyau? To wannan shine abin da ake shi yasa za ka ga wajen al-Imam Abu Hanifa, shi karanta Fatiha a sallah ba farilla ba, amma wajibi ne. Abin da yake farilla shine kawai karanta Alkur'ani a sallah. Saboda shi yana bambance tsakanin abin da ya tabbata mutawatiri kamar Alkur'ani ko wani hadisi mutawatiri, to wannan yakan ce masa farilla ne. Amma abin da ya tabbata ta hanyar ahad sai ce masa ne wajibi.
To da haka hadisin Ubada da ya zo a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, cewa la salata illa bi fatiha kitab, kaga hadis ne ahadi, cewa babu sallah ga wanda bai karanta ba, kaga hadisi ne ahadi. To da haka sai ce wajibi ne karanta Fatiha. Amma karanta Alqur'ani ba, kaga faqru ma tayassara min Alqur'an, sai ce wannan kuma farilla ne. Amma kuma al'asar al-fard da al-wajib duk abu ɗaya ne, babu bambanci, in banda wajen shi Abu Hanifa. Sai kuma ta ruwa da aka samu daga shi al-Imam Ibn Hanbal, kamar da yake al-Musawwada fi usul fiqh li ali Taymiyyah, shi ma an kawo wata ruwaya na bambanta al-fard da al-wajib da al-lazim, amma dai ar-rajih duk abu ɗaya ne, al-fard da al-wajib da al-lazim duk abu ɗaya ne. Da haka hadisi in ya inganta ahad ne ko mutawatiri, to lalle wannan ya tabbata a matsayin magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a inkari, ba a kore ta. Wanda shi ne abin da magabata suke kai. Saboda haka ba daidai ba ne. Abin da yake ja wannan kuma rashin yadda da matsayi. Wasu suna ɗauka matsayinsu sama sakamakon jahilai sun ba su matsayin da ba su kai ba. To wannan sai ya ba su rinka kwaɓa da shirme cikin addini da kuma sunan ilimi, kuma alhali abin ba haka yake ba. Wanda mun zo lokacin kalbul haqa'iq, ma'abota ilimi sai a mai da su jahilai, jahilan kuma sai a mai da su su ne malamai masana, imma saboda wata shahada, wasu alƙab ilmiya na ƙarshen zamani. Kuma wannan hanya ce haka ta mafarnata. Lokacin da kafirai suke ce manzo Allah wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kai ba manzon Allah ba ne, a lokacin kuma ake ce Musailamatul kazzab shi manzon Allah ne, annabi. Kalbul haqa'iq. To haka abubuwa suke tafiya. A lokacin da ake zagin su a Shekul Albani, ake cewa ba su da malamai, saboda haka bai halatta a karɓi maganganun su akan hadisi ba. To a lokacin kuma wasu jahilai kuma suke magana akan hadisin kuma a karɓa. An gane da kyau? Wanda hatta maɓarnata 'yan bidi'a, wanda su 'yan bidi'a da suke kambabawa cewa masana hadisi ne, sun jinjina wa Shekul Albani cewa ya san hadisi. Maɗauki Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari, wanda har ɗan bidi'a ma ya kira wa Shekul Albani, amma a littafinsa Sabilut Tawfiq cewa ya Shekul Albani ya arifu al-hadisa ma'arifatan jayyida. Shekul Albani ya san hadisi kyakkyawar sani. Haka wansa Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari a littafinsa Darul Gamam da kuma littafinsa Al-Jawab Mufid ya tabbatar da Shekul Albani ya san hadisi, amma sai su ce ba ma shi da malami. To mutum ya taɓa yin wannan karatun ba malami? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Malaminsa na farko babansa ne. Eh, babansa ne malamin, ga irin su Sa'id al-Burhani, ga sauransu, ga irin su shaida da malaman hadisi suka bashi, irin su Badi'uddin As-Sindi, babban malami na hadisi a ƙasar Indiya, ya ba a Shekul Albani shaida. Har ma ya ɗauki ijazar ya ba wa ɗalibansa irin su Mashhur Hassan Ali Sulman, irin su Aliyu al-Halabi, irin su Abu Usama Salim Ibn Eid al-Hilali. Yace tunda ku ɗaliban Albani ne kuma ga shaidar da ya baku, to ga ijaza na baku akan hadisi, kun san hadisi. Har jami'a al-Jami'atu Salafiyya da take nan India, wanda dukkan malaman hadisi ne suke cikinta, suka nemi a Shekul Albani ya zo ya ja ragamar shugabancin hadisi a jami'a, ya ba da uzuri. Takanas suka zo suka same shi al'udu. To amma sai a ce ai ba shi da malami, ba za a karɓi ilimin sa ba saboda zahilci. Mutum ya taɓa yin irin wannan ilimin ba malami. Kuma a gefe guda kuma shi al-Ghumari, Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, shi kuma su ce a dai yanzu babu hafizi irinsa a duniyar hadisi. Shi kuma da kansa a littafinsa Al-Bahrul Amiq yake cewa bai yi karatun hadisi wajen malami ba, ba shi da malami a ilimin hadisi, amma suna cewa kuma ba ka masa sanin hadisi a duniya a yanzu, shi ne hafizi a wannan karni, kuma da bakin sa ya ce ba shi da malami a hadisi, shi da kansa ya koya, amma kuma shi ba a sukarsa. Wanda ya iya kuma ya kore shi kuma ana cewa ba shi da malami. Kaga ramatni bida'iha wasallat. Ai shi malami, me yasa ake cewa karatu gaban malami? Ai saboda Ka gane karatun, ka iya shi, ka fahimce shi daidai. Shi ne manufar ayi. Idan ka zauna gaban malami, in malaminka ya kai 100, sai zanto baka iya karatun ba, baka gane ba, baka fahimta ba, to dan ka zauna gaban malamai 100 ko 1000, wannan sai ya mai cewa ka san ilimi? Ba zai mai cewa ka san ilimi ba. An gane da kyau? Amma idan ka iya ilimi ɗin, ka gane, ka fahimce shi, ko da baka da malamai shahararru misali, wannan sai ya suka ga iliminka? A'a, ai ka iya ilimi, kuma iya wadda shi ne abin nema, shi ne abin buƙata, shi ne abin da ake nema. Kuma sannan cewa ba malami, ai ba kowane littafi ba ne za ka buɗe gaban malami ka koye shi. Haka ba ne? Ko su Ibn Hajar da ake magana, ai ba wai littafi ne suka ɗauka sai su sa gaban malami su koya ba. A'a, akwai littafan da za ka koya gaban malami, ka nemi ƙarin bayanai wajen malami. Akwai kuma waɗanda kai a karan kanka za ka ci gaba da karatu saboda ka samu mai ahaliya. Mun gane ba? Anta mu'ahhalun wa mukawwanun bi dhalik. Ka samu ahaliya da damar haka, kana da kafa'a da ahaliya da ta'ahul dan haka. Duk malaman duniya gaba ɗaya haka abin yake. An karɓa gaban malamai kuma ana nazari, ana bincike cikin littattafai. Haka ilimi yake. Ai ba kowane littafi da zaka zo ka buɗe gaban malami ka sauke sannan ka sa wannan, ka sa wannan. A'a, akwai matakin da zaka kai wanda zaka kai zuwa ga me shikenan ka ci gaba nazari kuma tare da neman mai istifsarat. To haka tsarin yan bid'a yake, dillalan sharri kenan. An gane da kyau? To da haka wajibi ne riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mimma qadaita. Ragowar bayani a wannan ayar sai gobe. Wa bi hadha qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman mu baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Mizani FM, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.